ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. صدق الله العظيم.
To su ƙara jan abinsu sai haƙuri. Su ƙara jan abinsu sai haƙuri.
Wai ku ƙara ɗagawa, to ku yi haƙuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 13 ga watan 4 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa mu a wannan babban gari Dutsin-Ma, Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya, domin wa'azi mai ɗauke da abubuwa na murna na alkhairi ɗimbi da yawa. Farko akwai murna na buɗe gidan Ƙur'an TV Radio, akwai kuma buɗe makarantar Masussuka International Schools, akwai kuma wa'azin goron sallah, ga kuma wa'azi na ƙasa. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara. Ɗazu mun fara gabatar da wannan program sai ya zama akwai matsalar kayan sauti, sai muka ce to bari mu maimaita. Taken shine himma ba ta ga rago. Saboda haka ka shedinka da duk abin da aka yi magana ka ce to ai wannan ba zai yiwu ba. A'a, ba ka jajirce ka dage ka tsaya tsayin daka ba. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Taken karatunmu na yau shine himma ba ta ga rago. Kuma wannan karatu ya haɗa manya-manyan malamai da suka halarce mu daga ko'ina. Duk wani malami da muke ji da shi na ƙasa ya halarci wannan karatu, da kuma masu sanarwa na ƙasa sun halarci wannan karatu, da duk wani PRO da ake ji da shi cikin wannan tafiya ya halarci wannan karatu. Akwai su a Shaykh Muhammad Usman Ɗan Gungu Kaduna, akwai a Shaykh Alhassan Muhammad Lamido, akwai Malam Yusuf na Dabo Samaru, akwai kuma Malam Yunus Mai Risala, akwai manyan masu sanarwa na ƙasa irin su Malam Tasu'u, irin Kambarawa, da kuma irin su Malam Yusuf na shi fanni uku yake. Malam Yusuf na Dabo Samaru na farko mai wa'azi, na biyu PRO, na uku kuma aminin malamanmu. Saboda haka taken shirinmu muka ce mi himma ba ta ga rago. Wannan gidan TV mun buɗe shi akan wasu manufofi guda uku wanda za mu karanta. Na ɗaya shine mun buɗe gidan TV da rediyo don koyar da ilimin addinin Musulunci. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai wayar da kan al'umma akan mahimmancin haɗa ilimin addini da na zamani da sana'a a lokaci ɗaya. Na uku shine wayar da kan al'umma akan mahimmancin zaman lafiya, domin duk abin da kake so ka yi bai yiwuwa dole sai in ana zaune lafiya a yi shi cikin daɗin rai. To waɗannan abubuwa guda uku, lamban nan ta biyu ita ke haihuwar lamba ta uku. Me nake nufi da haka? Me lamba ta biyu? Shine haɗa ilimin addini da na zamani da na sana'a a lokaci ɗaya. To su wannan abubuwan uku kuma suke haihuwar da zaman lafiya. Rishin su kuma shi ke haihuwar da matsalar tsaro. Duk mutumin da ya zama yana da ajanda, yana da abin da zai yi a rayuwa, akwai daga inda ya hito da kuma inda yake so ya je, ba yadda za a iya shiga cikin tashin hankali. Yanzu ko daga za ka ji an ce har kaga kawai mutum ya ɗauki makami ya tafi. Yanzu kana bakin shagon ka, jiya kayi cinikin kaza, kana da ajanda ta zaka je Kano ɗauka kaya, ko an turo ma kaya daga waje ranar kaza zaka ɗauke su, kawai shikenan sai ka ɗauki abu makami ka tai faɗa. Amma da ka tabbata dama kai wofin duniya ne, baka komi, abokin rikici kake nema.
Saboda haka duk wani tashin hankali da an fara magana sai ka ce za mu ci uban mutum. Dama baka komi, zaman aikin banza kake yi. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku shine ilimin addini haɗa shi da na zamani da yin sana'a, shi zai taimaki mutum wurin zaman lafiya, domin matuƙar kana da abun yi to baka sha'awar rikici. Akwai abubuwa ƙwara uku su kuma waɗanda suke yi wa ɗan adam da baibayi, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya gane ko bai gane ba. Himma ba ta garago. Na farko shine wato taƙaita kai akan ilimi falle ɗaya. Wannan yana sa kai ta rawun a wuri ɗaya. Ko da wancan ilimin da kai falle ɗayan daidai ne kuma alkhairi ne kuma yana ba da gudunmuwa, ko da ana zuwa aljanna da shi, to in son samu ne kana so ka ji daɗin rayuwar duniya, kakka taƙaita iliminka akan falle ɗaya. Misali, wannan kuma ciwo ne wanda yake damun mu a ƙasar nan. Na farko, duk wanda ka samu galibi in ka kasa 80 cikin 100, in yana da ilimin addinin musulunci, to sai ka samu in ka zo fannin zamani kuma bai da ilimi a nan. Da dama kuma wani in ka same shi ya kware a fannin ilimin zamani, idan ka zo ɓangaren ilimin addini kuma sai ka samu bai san komi ba. Alhali ita ƙwaƙwalwa ɗin nan kuma da aka yi ta tana iya ɗauka wannan ilimin muka duka har ma ka rage sauran wuri. Saboda ƙwaƙwalwa ba a yi mata limit na iyaka abin da take iya ɗauka ba. Yanzu daga aka haife ka zuwa yau, in ka kai ɗan shekara 60, to har yanzu akwai sauran space, akwai sauran fili da zaka iya sanin wani mutum wanda yau ka fara ganin shi. A shekara 60 abubuwa nawa ke cikin kwakwalwarka, kana iya lissafawa? Amma yau ɗin nan kana iya sanin wani sabon mutum wanda baka taba sanin shi ba sai yau, ya ce ma shine wani, kuyi wata hudda, kuma jibi ka gan shi ka gane shi, ka ce kai ne muka haɗu wuri kaza. Ashe akwai sauran hili kwakwalwai. Himma ba ta garago. Ashe cikin kwakwalwarka za ka iya sa ilimin larabci, ka sa ilimin turanci, ka sa hadda alkur'ani, ka sa ilimin sana'a, kuma kana da sauran fili. Shi ɗan adam asali yadda aka yi shi kamar memory ne da aka kawo ma wanda empty ne, babu komi cikin shi. Saboda haka ya danganta da abin da ka sa mashi. In ka sa waƙa, in ka latsa, me za ka ji? Idan ka sa kiɗi, in ka latsa, me za ka ji? In ka sa karatu na wa'azi, in ka latsa, me za ka ji? In ka sa ƙira'a, in ka taɓa, me za ka ji? To haka shi ma yau ɗin nan idan aka haiho ma sabon yaro, to sabon memory aka baka. Da ya girma ya tasa, hatta yare sai wanda ka koya mashi shi zai riƙa yi. Ka koya mashi Hausa, Hausa zai yi. In kai Bahaushe, mahaifiyar shi Bahaushiya, da za a ɗauke shi a kai shi ƙasar Larabawa ko Turawa ko Indiya, to yaren da ake yi can in ya tashi a ƙasar irin wannan yaren zai yi. To yin ilimi fanni ɗaya yana daga cikin abin da yake dabaibaye al'umma. Kenan akwai buƙatar matsayinka na wayayye, in an taɓa ka mai ilimin addinin musulunci kuma ya zama wani hudda ta rayuwa ita ma kasanta. Wannan abin shi zai taimake ka wannan da'awar taka ta kai inda ba a tsammani. Bari ma misali yadda zaka gane. Yanzu nan ga abubuwan ɗauka nan, wasu da kyamara, wasu da waya, gaba ɗaya ana ta ɗauka wa'azin nan da muke yi. Ina fata an gane. Na tabbata abin da ka zo kana ɗauka da shi, idan kana so ka gane ina ne wurin ɗauka, ina ne wurin kashewa, ina ne wurin tullawa duk duniya ta ji, ina ne wurin tura ma ɗan uwa, na san ba alif an baki wauzal ba ne, ba alif baki lallam haƙuri, ba su ba ne wurin. Himma wani ilimi ne shi kuma kai ka san yanzu da ka taho kai ka ji wa'azin ka ɗauka kai posting ka watsa duniya ta ji, kana da lada a wurin Allah. Amma wani tsani ka bi ka samu lada shine ka bi ta hanyar wani ilimi wanda shi wannan ilimin ya baka gudunmuwa wurin yaɗa ilimin addinin musulunci. Ga abu da muke yin magana yanzu da shi nan, lasifika. Na san wannan lasifikan inda babu ita to na kusa da ni ne kawai za su riƙa ji, shi ma kan ajima muryata ta shaƙe. Amma sai ya zama akwai wani da ke da wani ilimi na fasaha na kimiyya, ya ƙirƙiri sautin da za a yi magana, sannan da a wata yaɗu ko ina duniya a ji, al'ummar da suka taru gabanka kuma su ji. Kenan Ƙalubale na ɗaya wanda yake yi wa ɗan adam da baibayi shine wato takaita ilimi, ka yi ilimi falle ɗaya alhali ƙwaƙwalwarka tana damar da za ta ɗauki ilimin muka da yawa. Mu je na biyu, wato sai ɗaukar ilimin boko ko ilimin addini a matsayin shine ilimin kuma shine sana'ai. Shi ma yana daga cikin abin da yake dabaibai ɗan adam. Mu fara buga misali da ɗan boko. Sai aka ɗauka yanzu mutum ya yi ilimin boko, kila yana da albashi naira 50,000 ko 60 ko 70 ko ma 100,000 yake ɗauka, sai ya zama bai da sana'a komai, wannan albashin kawai yake ɗauka. A halin da ake ciki yanzu, na tabbata bai da buƙatar sai na mai dogon bayani, shi kanshi ya san yana cikin ƙalubale. Saboda duk wanda ke ɗauka ko 200,000 kake ɗauka yanzu, to na san da bashi kake i da cikon watanka kafin wani albashin ya zo. Kuma idan kai ta aiki a wannan matsayin, zai zama kana yin hannu baka hannu ƙwarya. Sadda za ka ƙare a baka fenshon ka, baka iya kasuwancin ka ba, in ka je kasuwa ma ba a san ka ba, ba abin da ka iya saidawa. Saboda haka za ka zama kayi ilimin amma kuma ka koma koma baya a cikin al'umma. Himma. Mu ɗauka yanzu ƙasashen da suka ci gaba ko irin su China, za ka samu suna yin makaranta su yi ilimin boko, amma ba don dole sai sun je sun yi aikin gwamnati ba, za su yi ne don su zo su yi sana'a. Wannan abun yana ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wurin ci gaban ƙasa, domin yanzu in za mu tattara gabaki ɗaya a jikin gwamnati, kowa in ya karatu ya ce aikin gwamnati zai yi, wannan in ya aiki ya ce aikin gwamnati zai, to gaba ɗaya gwamnatin za a yi mata nauyi, zai zama ƙasanmu ba a iya ƙera komai. Gaba na uku daga cikin abin da yake dabaibai ɗan adam shine son a ji daɗi da wuri ba tare da an wahala ba. Wannan shi ka sa a yi sata, shi ka sa a yi ƙarya, shi ka sa a yi damfara, shi ka sa a yi ha'inci, a yi rishin gaskiya, a yi handama da babakere. Saboda kowa in son samun shi ne yau yau ɗin nan kamar kyaftawa da bismillah, gobe Allah kai mu ya kuɗi. Shi ko dole kowane abu akwai buƙatar matakala. Yanzu ko matakalar bene sai ka ce za ka riƙa haɗa biyar biyar kana takawa. Eh? Idan kana son abun ka tai cikin daɗin rai shine ka taka ta farko, sai kai mi? Sai ka taka ta biyu, sai ka taka ta uku. Ashe kenan mutum ya nuna sauri yake a lamarin rayuwa yana daga cikin abun da zai sa shi ya yi rishin gaskiya. Kenan mu ɗauka da 'yan bokonmu da almajiranmu, kowa ya ɗauko step by step. Karkare na sana'a, kuma in ƙarama ce kakka dawwama kanta. Ina fata an gane. Kakkare na sana'a kuma in ƙarama ce fa ba daidai ba ne. Bana kana tura baro, baɗi ma in Allah kai mu baro kake tura, wacan shekaran ma ba da haka tsufa ka zama tsohon mai baro. A'a, ka yi matakala da ita, in ka samu ka haɗa da baron da komi ka saida, sai kai mi? Himma. Sai zama kai ɗan acaɓa ne, kana da mashin, ana nan sai kai mata ɗaya da mashin ɗin nan, wannan mashin da shi kake ci da mi? Kake ci da mata guda. To sai ka girma a matan nan, sai ka zo ka tara 'ya'ya biyar ko shida, kila ma ka ƙara wata mata, kuma ka ce mashin ɗaya kake son ci da su. Kenan ba daidai ba ne idan kana acaɓa ya zama ka ɗauki mutum kuma ka ɗauki ɗan shi, an yayi jika shi ma ka ɗaukai a acaɓa, duk kai ne kuma. Himma ba ta garago. Ashe akwai buƙatar mutum ya riƙa matsawa gaba daga inda yake, kuma ba fa mala'ika zai sauko daga sama ya zo ya ce ma matsa gaba ba. Me yasa Allah ya baka basira? Me yasa Allah ya ba, yanzu in aka miƙo maka abu, shin Allah ke daga ma hannu ya ansan ma? Ba kake dan me ya kai ma hannu? Dan ka ansa. Idan ka ji ƙara abu da kunne na tashi hankali, ai an baka saƙon ka tashi ka balla da gudu ne. In ka ga abu na matsala shi ma ka ruba ka gan shi, sai an ce ma tashi. Duk an baka wannan abun dan ka yi mi? Dan ka yi aiki da shi. Kenan akwai abubuwa da dama waɗanda ƙalubale ne a rayuwa. Mine ne zai sa a fita daga ƙalubale? Shine mafita ƙwara biyu, ita ce za mu kawo.
Shine farko hanyar wayar da kan al'umma su gane kaza matsala ne. Ka san sai ka yadda kana da ciwo sannan za ka yi ƙoƙarin nemo magani. Idan ma baka yadda akwai ciwon ba, to sannan babu magana neman magani idan baka yadda kana da ciwo ba. Ina fata an gane. Mafitar shine hanyar wayar da kan al'umma ita ce muka tsara yanzu, shine Quran TV Radio, inda za ka zo duk duniya kana karatun Alkur'ani, duk duniya tana sauraron ka, duk duniya tana ji. Saboda haka ba magana wani ya je ya ma ƙazahi, ya ma ƙarya, ya ce kaza kake nihi, ka ce kaza. Himma. Akwai wani bawan Allah yau da ya ban tarihi, ba zan kira sunan shi ba, ba zan kira sunan garin shi ba, dan da na faɗi garin kowa ya sani. Hakimi ne sai ya gayyace, sai malamin ya gayyace mu, muka je garin muka yi wa'azi. Kafin mu je wa'azin shikenan sai aka je aka gaya mu hakimi, yan wasu bangarori suka je suka ce za a yi tashi hankali in ya zo zai zage zage, zai zagi ƙungiya kaza, ya zagi ƙungiya kaza. Aka faɗi wannan, shi kuma sai ya ce to wannan abun ba za a bashi labari ba, bari ya je ya ji. Sai ya je sai ya zanna ya raɓe, aka yi wa'azi har aka tashi. Ba a san ya zo ba, kuma bai ji an yi wannan abun ko ƙwara ɗaya ba da aka faɗi. Ya ji ba zaki kwata-kwata sai abubuwan alkhairi da aka faɗi. Sai ya kira su, ya kira shi malam ya ce to shi wannan ya ce kun ce in ya kira malamin su za a yi zage-zage, za a yi kaza, gashi mun saurari wa'azin ba a ji komai ba. Sai suka ce a'a wallahi ɓoye waye. Eh, wai wallahi hikima ya sa. Kin saboda Allah. Wai hikima ya sa ba a gane ba. Eh, amma an yi zagin wai amma ya yi hikima ne ba a gane ba. Allah da ya tashi kama su, su kuma sai suka gayyato nasu, aka yi zage-zage, aka yi ba daɗi. Sai ya sake kira, sai ya ce to ku da kuka ce su wane za su yi kaza, ya aka ku kuka yi? Sai ya ɗauko gudunmuwa ya ba wance, ya ce don Allah yana son a gayyato wancan malamin da ya zo ya wa'azi ya wanke garin. Himma ba ta garago. Saboda haka yanzu hanya ce ta isar da saƙo Allah ya kawo mana. Na biyu shine zancen da muka kawo na maganan mutum ya yi ilimin addini, ya yi na zamani, ya yi sana'a. Wannan shine dalilin kuma ƙirƙiran Masussuka International Schools, wanda muke fata bayan ka karanta Ƙur'ani to ya zama kuma ka fita da sana'a, ba wai ka jira he ka wanke mu mutane takalma ba, a'a, mu baka ilimin da zaka yi takalman kai da kanka ka saida ma wasu. Ina fata an gane. To kada in bubbugi wasu, kila wasu sun zo suna yanke farce suna kaza, in kawo wasu maganganu, bari in yi gaba. Masussuka International Schools. To tsare-tsaren da ke akwai na TV muke so mu gayawa al'umma. Na ɗaya akwai tafsirul Qur'ani bil Qur'ani wanda za mu yi. Sai na biyu akwai baƙonmu na mako da za mu riƙa yi. Dukkan malamanmu da ke kowane yanki cikin Najeriya da wajen Najeriya, za mu riƙa samun wakilai daga can a ɗauko mana shiri wanda za mu zo mu riƙa sawa a shi wannan Ƙur'an TV radio. Saboda haka daga cikin duk inda malamanmu suke, akwai na jihohi, akwai na local government, akwai garuruwan da ba local government ba ne ba ma, amma Allah ya azurta su da malamai. To duk inda wani jagora yake, to zai zama muna da wakili da za a ɗauko mana karatu daga wurin shi. Shine a kowane sati muna da malamin da za mu kawo, shine ya zama baƙonmu na mako, sunan shirin kenan. Ina fata an gane. Zai zama muna da wakilai daga wajen Najeriya. Kun san ƙasashenmu da dama waɗanda duk sadda za a yi wa'azin ƙasa ma sai sun tako sun yi takakkiya. Nan muna tare da su Malam Ali da Magaran da mutanen Yamai da mutanen Kwanni to da na Maraɗi. To muna da waɗannan tsare-tsaren da za mu yi na baƙonmu na mako, ba kuma sai mun kammala da duk malaman Najeriya sannan mu tsallaka Nijar ba, a'a, ko ina za mu riƙa tafiya bai ɗaya. In aka kai wuri kuma za a sake zagayowa, saboda wa abudu rabbaka ne hatta ya tiyakal yaqin.
Wai ba in an gama zagaye jihohi da garuruwan an gama kenan ba, a za a sake zagayowa. Wani malami da yana wani wuri ana daɗewa ba a haɗu da shi ba, sai mu zaƙulo shi mu ce shine zai mana shiri a wannan satin. Ina fata an gane. Wannan shine shiri na biyu. Sai na uku shine tambayoyi. Tambayoyi, akwai abin da zai iya shige ma a cikin duhu dangane da addinin Musulunci, kana so ka fahimci kaza ko ka san kaza, to akwai fili da za a buɗe, shi ma za a ware rana ce ta tambayoyi. Amma tambayoyin nan iri biyu ne. Tafsirin da za mu yi na tafsirul Qur'ani bil Qur'an na sumuni sumuni, shi radda za a yi tambaya kan shi zai zama tambaya tana da alaka da wannan sumunin da aka yi kawai. Ina fata an gane. Sannan shi kuma wannan ranar tambayoyi, ko da bai da alaka da sumunin, kowane abu ne kana da dama ka yi tambaya kan shi. Ina fata an gane. Abin da aka sani a baka amsa, abin da za a ƙara bincikawa, saboda wa fawqa kulli zi ilmin alim. To gaba kuma na huɗu sai tuna baya. Daga cikin manyan malamai da muke da su, ta yi wani yayi wani karatu a can baya wanda karatun ya ba da ma'ana, al'umma suna karuwa da shi, amma daɗewa ta sa ka san abu na social media zai yi trending daga baya kuma ya ɗan kwanta, sannan wani ya shigo. To za mu riƙa zaƙulo irin abubuwa da aka yi na baya masu sa wannan tafiya ta ci gaba, sai mu riƙa sa su a matsayin shirin tuna baya. Wasu malaman namu sun riga sun rasu, babu dama mu kira su mu ce su kawo mana gudunmuwarsu. Muna da babban malami a wannan jiha tamu, a Sheikh Malam Zakariya Katsina. Yanzu daga cikin gayyatar da za mu yi, sai dai mu gayyato 'ya'yan shi, muna nan tare da su, irin su Sheikh Malam Aminu Zakariya da kuma Malam Ismail Zakariya. To yanzu in muna so mu ji shi ma Malam Zakariya, sai mu ɗauko shirin tuna baya, sai mu sa wani karatu da yi, mu yi hawaye, mu yi mai fatan Allah ya ji kanshi. Na fata an gane. Gaba na biyar sai shiri na sada zumunci. Shi kuma shiri ne ran nan duk inda wani mumini yake a duniya zai kira ya yi gaisuwa, yana gaida wane da wane da wane, ina su wane da ke wuri kaza. Ran nan kawai shiri ne na sada zumunci. Kila baka san akwai wasu 'yan uwa wuri kaza ba, su kira su gaya mana irin ci gaban da suke ciki. Sannan kuma wane na daɗe ban ji murya shi ba, tare muka yi karatu da shi, na ji shi kaza kaza. Irin dai wannan tsarin na sada zumunci ya zama kowa ya san inda kowa yake. Sai ya zama duk garin da za ka je baka da bakunci, ka san kana da yan uwa a garin, ai ana haɗuwa da su ta gidan rediyo. Himma ba ta garago. Saboda haka akwai wannan shiri nami na sada zumunci. Ina fata an gane. Ita kuma muƙabala faɗowa take, kama ana cikin karatu ko ana shiri ko wani abu, sai wani kira ya ce, to yanzu malam, ku da kuka ce kaza, ina kaza? Ina fata an gane. To shi muƙabala daga nan kowane shiri ake ya tashi ya koma wannan muƙabalai. Himma ba ta garago, saboda kakkace mana yaushe ne ranar muƙabala. Ranar da wani ya zo ya turke ya ce zai yi tambaya, to ran nan shine ranar muƙabala. Ina fata an gane. Na gaba na shida sai shirye-shiryen ɗalibai. Ɗalibai na makaranta za mu yi zama da su domin ƙara zaburar da su, da yara da ke gida waɗanda ba sa karatu su ga ƙananan yara masu shekaru ƙanana, shekara kanawa kaza kaza, ka ji yana turanci, yana larabci, yana karatun alƙur'ani. Wannan zai zaburar da kai, kai ma a matsayinka na matashi ka dage ka ce wannan abun zai yiwu. Ba za ka zanna komai aka yi magana ka ce ai wannan bai yiwuwa ba. Himma. Sannan kuma akwai musabaka ta karatun alkur'ani, wato a yi wasu tambayoyi ko a faɗi wata sura kan cewa abu kaza da kaza, wani ya bugo ya ba mu bayani kan shi, sai a ji da yaro kaza da ya kira, da yaro kaza da ya kira, sai wani yaron ya ji wancan ya yi shi ƙoƙari, shi ma sai ya dage sati mai zuwa ya ce sai ya yi fiye da wancan. Saboda karatu yana da buƙatar irin wannan competition. Ina fata an gane.
Idan da za a samu yara guda uku, wannan duk wuri ɗaya suke, to za ka samu wannan na so ya tsere ma wannan, wannan na so ya tsere ma wannan. Da haka ake ƙoƙari ana tara ilimi. Ina fata an gane. To sai kuma na bakwai, akwai hira da muhimman mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya ta duniya, suka samu wayewa da fasaha iri-iri. To za mu zannar da su mu yi hira da su don ya zama me? Don ya zama fitila ne da za ta haskawa al'umma irin ƙalubale da ake fuskanta a rayuwa, kuma in aka dage aka jajirce ake cimma nasara. Kuma wannan abun ba lallai cikin addini kaɗai ba, ko a harkokin sana'a ne. Muka samu wani wanda ya ƙware, ya wahalhalu iri-iri, ya talo da awaki zuwa Legas, ya wahalar duniya, ya samu ya haye, ya talo da kwandon tumatir, kila sai ya isa ya kasan lokacin da ba waya, sai ka gama loda tumatir ka kai can, kawai sai ka tadda ga layi iya ganin ka tumatir ne ba a sauke ba, kai kuma naka gaya ya fara tsami. Can in ka leƙa ƙarƙashin mota sai ka ga yana ɗigowa. To wannan shi asalin mai tumatirin zarewa zai ya bakka kai mai mota kawai ya tsere ya gudu. Kai wanda zai sauke ma kawai a maida ma mota ka empty, sai ka nemo ka biya kuɗi. Shi kuma ba ta magana tumatirin shi yake ba, kan ma ka tambaye kuɗin mota, dalilin kuɗin mota zai gudu ya bakka kawai. To irin waɗanda suka samu irin waɗannan ƙalubale, suka samu experience iri-iri, za mu riƙa zama da su muna tattaunawa da su domin su riƙa matso ma da nesa kusa. Wata hanyar da kake so ka bi sai ka gane ashe an bi ta ana samun matsala, ko kuma in an samu matsala ga yadda ake bi a wuce wannan matsalai, ga bypass da ake bi kuma a tsallake matsala kaza. Wannan za mu riƙa hira da su domin samun irin wannan hadara ta wayewa bi iznillahi ta'ala. Himma ba ta garago. Sannan akwai abubuwa guda biyu da zan buga misali da su zuwa uku, kamar da muka yi magana akan sana'a. Za mu karanta tarihin annabawa guda biyu zuwa uku. Annabi Musa ya ce, wa ma tilka biyaminika.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Qala hiya.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Kyau.
قال ألقها يا موسى.
Alqiha.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Tambaya Annabi Musa Allah ya ce, wa ma tilka biyaminika ya Musa? Musa, me na a hannunka? Ya ce qala hiya asa, ya ce sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina jingina da ita. Ya ce kuma wa ahushu biha ala ghanami, ina kakkaɓowa tumakina abinci da ita. Ya ce ba shi kaɗai ba, waliya fiha ma'aribu ukhra, ina da abubuwan amfani da yawa da ita. Kenan can da ya ce wa ahushu biha ala ghanami ya nuna yana yin kiyo da ita wannan sandai. Kenan kiyo yana daga cikin sana'ar Annabi Musa, domin da ita ya yi aure. Aka ce mashi, aka tambaye shi cewa qala inni uridu an unkihaka.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج.
Fa in atmamta.
فإن أتممت عشرا فمن عندك. وما أريد أن أشق عليك. ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Kaji salihi na jimla kawin. Ya ce inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini. Ya ce ina so in aura ma ɗaya daga cikin ‘yan matan nan nawa guda biyu. Ya ce ka gansu ne, ala an ta'jurani samaniya hijaj, akan kai mani aiki na lada na shekara 8. Ya ce fa in atmamta ashiran fa min indik, in ka cika 10 wannan kuma daga gare ka ne, wa ma uridu an ashuka alayka, ban so in baka wuya. Shekara 8 ce ban so in wahalar da kai. To shine na tambaya na ce wai daga gardama kuɗin magi kawai ya sake ta? Daga gardama kuɗin magi ba ta sakuwa. To kenan sana'ar Annabi Musa shine mi? Shine kiyo. Sannan sai mu je wajen Annabi Dawud, ya ce wa allamnahu san'ata.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Ya ce wa na'am.
Jiya da daddare.
Na'am.
Jiya da daddare.
Na'am, akramakumullah.
Ɗalibi cikin ɗalibai 'yan uwana da muke karatu tare.
Na'am.
Ya zo yake gaya min dama yana ɗan kiwon kaji da awaki da waye.
Na'am.
To ya tarkata ya kakkaɓe ya kai su kasuwa, sai gashi ya sai rabin kwatan fili na 260,000.
To.
Kaji da awaki ƙwaya biyu da kaji da yake da su tarkata ya kai saida. A gida yake yi ba wahala.
Allahu akbar. To da asali aure da ake yi daga kazar shayi ake yin shi, bari mu gaya ma tunda mu mutanen ƙauye ne. Asali idan aka yi wa yaro shayi akwai kaza da ake kawowa, sai a kawo mai kaji. To wannan kazai ita zai ajiye yana kiwata ta, in ta girma a sai tinkiya, a sai akuya, in ya girma ciki zai ɗiba ya yi aure. Sana'a ce ta kiwo. Yanzu kaga wannan ɗalibin sana'a ta gida ne kawai, a gida yake kiwatawa, amma gashi ya mallaki fegi ta wannan hanya. Kenan sana'a abu ne mai mahimmanci wanda da ita ne ɗan adam yake dogaro rayuwa, rayuwa ta dogaro da kai. Nan Annabi Dawud ce akai wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum, a wata qira'a liyuhsinakum min ba'sikum, ya ce fa hal antum shakirun. Kai ba Annabi Dawuda ba, dukkan annabawan ma ce akai wa ma arsalna qablaka minal mursalina.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Ina tabbatar muku duk abun da muke so mu ciyar da addinin Musulunci gaba, kun sani ba maƙiyan abun za su taso su zo su kama mana ba, mu ne za mu kama da hannunmu. To in ya zama babu sana'o'i masu ƙarfi, duk wani abu sai dai mu gani wani wuri mu sha'awa, ba za mu iya yi ba. Ina fata an gane. Yanzu kenan yana daga cikin abun da annabawa aka zarge su da shi cewa a'a, to wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Gorantawa ake aka ce me yasa annabi yake zuwa kasuwa? Sai Allah ya ce ai dama haka yake, wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ce dama annabawa na haka suke. Himma ba ta garago. Kenan wajibinmu ne, ba wai ya kamata ba, dole ne duk wanda yake son ci gaba to ya yi ƙoƙari ya ɗabbaka waɗannan ilimin muka, ilimin zamani da na addini da sana'a. Waɗannan abubuwan ba su rabuwa, matuƙar baka raba su ba, ita ce hanya ta kowane irin ci gaba. To daga cikin shirye-shirye na ƙarshe da nake so in kawo wanda za mu ci gaba da gudanarwa a cikin wannan gidajen rediyo shine shawarwari na al'umma daga wurare daban-daban, wanda su kuma ba za a yi su ba ne kai tsaye. A'a, al'ummomi da ke gefe waɗanda suke da basira, suke da hikimomi na yadda za a yi da'awa ta ci gaba, zai zama ƙofa buɗe take, akwai layi da za ka turo shawarwari da abubuwa da ka gani na gyara, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. To ita kuma shawara, yan uwa, tana da bambanci da umarni. Idan ka ba da shawara, tana iya yiwa shawarar nan a ɗauke ta duka, tana iya yiwa a ƙi ɗaukar ta duka, tana iya yiwa a raba biyu, a ɗauki wata a bar wata. To idan ka ba da shawara na ɗaya aka ƙi ɗauka ko ɗaya, aka ƙara badawa ba a ɗauki ko ɗaya ba, ka ba da ba a ɗauki ko ɗaya ba, ba shi ya nuna kuma kai hushi ba. Za ka iya ci gaba da badawa. Ai kai kaɗai ka tsaya kai wannan tunanin, ta yi an ɗora shi kan faifai an gano wani abun wanda ya fi wannan muhimmanci. Saboda haka al'umma ƙofa buɗe take, duk wani da ya ga wani abu kuma da ya kamata ya ba da shawara. Mu dai manufanmu shine ya za a yi da wannan ta ci gaba, kuma tana ci gaban, kuma muna gani, kuma alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka a takaicen takaitawa wannan shine abubuwan da nake so in kaddamar domin na ansa ne yi ma baki sannu da zuwa da kuma yi masu bankwana. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Himma.